Ta biyu kuma dangane da abin da ya shafi zamantakewa aure din. Idan ana zaune, wayar miji da ita wayar matar ya zama kullum kowanne sai ya ɗau wayar ɗan uwansa ya duba ya ga meye a ciki, shi kuma ya meye halaccin wannan?
To, ai Ubangiji Subhanahu Ta'ala ce da mu la tajassasu, kar ku dinga bincike. Wannan binciken zai haifar da abuwa mara kyau. Kai ba tajassus ba, tahassus an hana. Tahassus, shi tahassus idan da za mu gane shine kana zaune da 'yan uwanka da makota, ka dinga bincikawa, shin kowa ne yana iya yin abinci a gidansa? Shin kowa ne yana iya tafi da gidansa, yana iya biya kuɗin kuɗin makaranta? Ka gano wannan ka taimake shi ma an hana ka, balle ka nemo al'aurarsa. An hana. Ubangiji Subhanahu wata'ala ce a cikin Suratun Nuri, surar da iwa tufka bai taɓa wata sura irinta ba. Duk ƙur'ani Allah ne ya sauka da shi, amma Suratun Nuri sai ta ce suratun anzalnaha, ni na saukar da ita, ƙarfafawa. Sannan sai ce wa faradnaha, duk abin da yake ciki tilas na muku, ba shawara na ba kowa. Sannan wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. To a wannan sura Ubangiji ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. An hana namiji ya dinga kallon abin da bai kamata ba, ya je ɗauki wayarta yana bincikawa, an hana shi. Ta ɗau tasa tana bincika, an hana ta. Aure akan amana ake ɗora shi. Duk lokacin da aka yi aure, to kafa kamfani aka yarjejeniya ce. Duk inda aka kafa kamfani aka yarjejeniya, Allah shine na uku wajen zuba jari. Meye jarin da Allah zai saka a auren? Domin ya ce yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Zai saka wadata a cikin zaman auren. Amma sharaɗi, kamar yadda Allah ya ce ana ahadu sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma, ina ciki na haɗa gwiwa da su, ni ma na zuba jari, mutukar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Idan ta je ta ha'ince shi ta cikin waya, ta yi abubuwan da in ya gani ba zai so ba, to ta ci amana. Shi ma in yi abin da ya saba shari'a ba za ta so ya ci amana, sai Allah ya zara hannunsa. Shi sa mafi yawan talaucin yanzu ba talauci ba ne, mu muka jawo shi, cin amanar gidan aure. Mace ta yi abin da ta ci amanar mijinta, shi ya ci ta amanar, Allah zai zara hannun sai ba kowa da wahala. Amma ba sunnar Allah ba ce magidanci ifite karaɗe gari ya kasa samuwa. In kaga haka, fushin Allah ya shiga. Mu muka jawo. To da haka ba a yin haka. Duk abin da zai bayu zuwa kokonto, kar ka shiga. Shi sa maga Annabi alaihi ya ce mai gida in ya yi tafiya, in ya tashi dawowa, kar ya zo wa iyalinsa cikin dare. In ko ya shigo cikin dare, to kai ya shigo gidan da take, domin kada tuhuma ta shiga. Iga wani abu ya shiga kokonto, kar ya yi. Sai in ya sanar da ita zai zo lokaci kaza, za ta zauna cikin shiri, to sannan ya shigo. Saboda ba a son shakku ya shiga cikin aure. In ya shiga, da za a je a gaban alkali, yana jin namijin ya furta wannan, zai kashe auren, ba zai bar shi ba. Saboda haka mutane su ɗauka wannan auren ba fa abun wasa ba ne. Ko a aljanna Annabi Adam alaihi a kansa Allah ya faɗa, ya Adamu uskun anta wa zawjikal janna. Sannan a nan duniya da shi ake takama. Sunnar annaba da manzanni alaihi salatu wasallam, Annabi Ibrahim alaihi shekara 120 da Saratu ta rasu, na Hajar ta rasu, sai da ya sake aure saboda muhimmancinsa. Sannan in an je kiyama, shi ma da wannan za a yi kirari, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna, ku shiga aljanna ko da matan ku ana faranta muku rai. To akan me mu musulmi za mu damuna wannan? Ita bai kamata ta yi sabanin abin da Allah yake so ba, shi bai kamata ya sabanin abin da Allah yake so ba, domin kowannen su akwai randa za a tsaga kabari a sashi. Wannan gurin duk inda ka sani mafi sharri, to bayan da ya kai kabari duk gaba ɗaya babu zargin ɗaka. In za a ɗauko Sharrin kabari a raba shi 10, a ɗau ɗaya, wannan ɗayan ya fi mutuwa da duk abin da ya shafe ta. To shi kuma kabarin abin da mutum ya yi shi zai tara kawai. In ta yi nagari kanta, in ta yi ba nagari ba kanta, in yi nagari kansa, in amma wannan ina jiransa. Allah jikan Alhaji Mudi Sifiki ya taɓa yin wata waƙa a nan inda aka yi makarantar muƙaddami lokacin za a yi ana ƙoƙarin taro saboda za a gina ta. Sai ya waƙa irin yadda yanayin ƙasar nan yake, irin yadda mata suke, sai ta shekara 2 mijinta ba shi da shi, amma uwarta ba za ta sani ba, za ta rufe. Sannan kullum ƙoƙari take kare fuskarta, ta kare kada wa'yansu maza su san ma wace ya kamannin matar wani yake. Sai mutum ya zauna ya shekara 20 a tsoron gida amma bai san matar gidan ba. Ya ce kun san me yasa suka yi haka? Saboda sun san zaman kabari yana dakonsu. Yanzu sai suka ɗauka zaman kabarin kamar ya canja, bai canja ba. Kabari da ke da sharri a wancan, a yanzu ma haka yake, kuma nan gaba ma haka yake. Mutum shi zai yanke wa kansa abin da zai yi. Saboda haka ya kamata mu zauna, mu farka, mu zauna da siddi. Wannan yaudarar da muke wa kanmu, cutar kanmu za mu yi. Saboda haka mu gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala don mu je mu gamu da Allah lafiya subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.